Don haka a bi hanyoyi na diplomasiya, a bi hanyoyi na sulhu, na kaza na kaza, amma duk abin da zai sa a ce a kai ga yaƙi, kar a fara wannan. In ma ya zama sulhun bai gagara, ya gagara, takunkumi wani abu makamancin wannan a sa shi ma in an ga zai cutar da mutane, kai ƙoƙarin gyara a haifar da babban, amma dai mu gyara wannan. Kai tsaye zan yi wannan magana gadan-gadan domin ka so samun inda yake mun ƙaiƙai, kuma dama ina son in samu dama da zan isar wa 'yan uwana matasa da ma manya da shugabanni da malamai akan wannan ƙadiyar. Kuma ƙadiyya wannan kiran da zan kira ne da yake buƙatar gaggawa daga yau zuwa gobe, ya kamata a ce ya je duk inda zai je, kuma muna roƙon Allah ya kai shi. Abin da nake so in ja hankali shine ɓangare uku ne. Na farko, shugabanni. Shugabanninmu muna kiransu da cewa su ji tsoron Allah, su kalli halin da muke ciki a yau, su kiyaye duk abin da zai ƙara sawa wahalar da muke ciki ta wuce wacce muke ciki yau. Wannan abin da yake ƙoƙarin faruwa tsakanin Nijar da Najeriya, ana maganar ECOWAS ne, amma mu Najeriya mu ne za mu cutu, ba sauran wa'ancan ƙasashen ba. Kaga yanzu ƙasashe 15 ne ko 16 a ECOWAS ɗin nan, duk da akwai waɗansu wanda ba sa goyon baya. Amma mu Najeriya, idan yaƙi ya ɓarke tsakanin Najeriya da Nijar, duk ɗan Najeriya da yake dariya ya sani cewa shi ne yake ruwa, yake cikin matsala. Nijar ba za ka ce dama a matsala suke ba, sai su ce kamar ka gaya musu ta magana mara daɗi, amma dai masu tasowa ne kamar mu. Amma mu za mu durƙushe kuma za mu ga wata wahala saɓanin ko gaba da wacce muke ciki a yau in wannan rikicin ya ɓalle. Kira na farko kenan. Na biyu, game da malamai. Malamai, irin wannan yanayin ne ya kamata a ce an hau mumbari, ko ba lokacin sallah ba ne, a yi kira da ƙarfin murya, a gaya wa shugabanni ba a goyon bayan wannan abin da suke ƙoƙarin yi tsakaninsu da Nijar. Domin mu mun yi tsararo shugabannin su tsaya saurari kiran mu, amma ku malamanmu wataƙila za su iya sauraron ku kuma su ɗauka cewa daga wata babban murya ya fito su saurara. Amma dai wannan ne ifi dacewa a hau mumbari, a yi kira, a yi rubutu, a je a zauna da shugaba, inda suna zuwa gun ku su ce da Allah ku yi musu kamfen a mambari, ku yi musu kaza. To nan ne gurin gaya musu gaskiya. Za a wulla al'ummar Najeriya cikin wani rami mai haɗari idan wannan yaƙin ya ɓarke tsakanin Najeriya da Nijar. Duk wanda yake kuma abin da nake so in kira na uku shine zuwa ga 'yan arewa. Dan na ga mu ne ma saboda gidadanci da yake damun muke dariya ga Nijar akan wani abin da zai faru. Ku sani matsalar da wannan abin zai haifar wa Najeriya, kaso 90 ɗinta a nan arewa ne. Yanzu haka mu da muke zuwa kasuwanni na kwari da sauransu, duk wanda yake da kwastomomi 'yan Nijar, daga sanda aka fara wannan magana za a yi rigimar, ba a fara rigimar ba, duk alaƙarka da kwastomomin Nijar ta yanke. Kawai ne tsammanin ina kokawa ne akan wata kwastoma ta ko wasu kwastomomi na. Duk ɗan kasuwa da yake da alaƙa da 'yan Nijar, ba fa yaƙin ake ba, zancen yaƙin ake yi, amma komai ya tsaya. 'Yan kudu suna da alaƙa da Seme boda ne. Duk bodojin da wannan yaƙin zai shafa, ba ruwan 'yan kudu da su. Kai ɗan arewa akan ka wannan masifar take. Don haka wannan yaƙin daga an afkawa Nijar, to ka sani an afkawa Najeriya, kuma amma Najeriyar arewa. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wannan. Malaman mu kira ne na gaggawa, wannan ba jiran ɓata lokaci, a tsawatar da shugabanni, a je a zauna da su, kar a yi wannan abun. Don haka a bi hanyoyi na diplomasiya, a bi hanyoyi na sulhu, na kaza na kaza, amma duk abin da zai sa a ce a kai ga yaƙi, kar a fara wannan. In ma ya zama sulhun bai gagara, ya gagara, takunkumi wani abu makamancin wannan a sa shi ma in an ga zai cutar da mutane, kai ƙoƙarin gyara a haifar da babban, amma dai mu gyara wannan, kar wannan ya faru.
Me za ka faɗa wa 'yan nan Najeriya da kuma maƙota na Nijar da suke cece kuce musamman a kafafen sada zumunta?
Eh to, wannan abin da zan faɗa masa ɗin nan shine kiran da ne na uku. Abin da muke faɗi ɗin nan a social media, idan adadin mu ya zama muna da yawa masu wannan cece kucen, to abin da adadin mu ya rinjaya wani lokaci shi ke tasiri shugabanninmu su kalla. Inda ita su 'yan siyasa ne, jama'a suke nema. Idan cikin mu 10 da muke wannan kiraye-kirayen ya zama mu tara ba ma goyon bayan wannan abin, to wannan zai sa shugabannin ma su canza shawara, ba za su yi wannan ba. Matuƙar dai al'ummar ake wa. Domin yaƙi masifa ne, kuma a wannan lokacin da muke, duk abin da zaman lafiya bai haifar ba, to ba yanda za a yi fitina ta haifar da wannan abin. Don haka a bi hanyar takunkumi. Mu matasa 'yan midiya, saƙonmu mu sani yana zuwa duk inda ba ma tunani.
Wataƙila kana yin bidiyo akan 'yan siyasa, kana yin bidiyo akan wani, ba a taɓa neman ka an ce wane me kake buƙata a taimaka ma da kaza ba, sai ka ɗauka kamar manyan ba sa ji, iya abokanka ne suke ji. A'a, wannan maganar da muke yi tana zuwa duk inda ba ma tunani, ko da ba a neme mu an kira mu an zauna da mu an ji me muke so mu ce ba, tana zuwa duk inda ba ma tunani. Don haka duk abin da za mu faɗi, mu yi ƙoƙari mu faɗi abin da in ya je kunnen shugabannin suka yi aiki da shi zai amfanar da mu. Dan kai me wannan maganar in ta je kunnen su suka yi aiki da ita, in cuta ce kanka za ta dawo, ba za ta haife su ba. In amfani ne kanka zai dawo. Su dama a cikin amfanin suke in dai duniya ne. Wannan shi ne.